Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Lanta ta saka 'ya'yanta biyu suna ta ƙorafi akan yadda Alu ya canza, inda muka tsinkayo muryarta tana cewa duk garɗa-garɗan 'ya'yanta maza duk girmansu na banza ne, domin babu abin da take samu daga gare su. Inda muka ji Salame ta ce wa mahaifiyarta kada ta ja da ikon Allah. Nan fa mahaifiyar tata ta ce da ita, ke tafi can, rufe min baki, sha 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 mai mugun bakin tsiya, kwata-kwata zuciyarki ta mutu, baki da wani amfani, kin je kin tsinci kanki da shashashan kishiyoyi, me kwan ki zo mu haɗu mu kashe abin ga baki ɗaya, kina mana shiryen banza. Nan fa muka ji Salame ta turo baki gaba, nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wallahi komai zai faru, ba zan taɓa yadda zuciyata ta mutu ba, kuma zan yi duk yanda zan iya dan ganin darajata ta dawo a gidan nan, wannan dole ne. Gaskiya ne, wannan shine abin yi inna. Wa ma sani ma ko mai sangon yankan kai yake yi a can birni. Banda haka, mutumin da aka kai shi karatu, ya za a iya dawo da wannan dukiya irin haka? Gashi sai rabon kuɗi yake murtala murtala. Hakanan suka ci gaba da saƙawa da kwancewa har kusan gefen magriba. Sumai tana jin su, amma bata tanka musu ba. Su kuma su Aliyu sun fita da 'yan uwansu da mahaifinsu gona, daga nan suka wuce yawon gaida dangi. Ba su dawo gidan ba sai gab da magariba. Sannan Malam Bello ya fahimci yaran nashi mata ba su tafi gidajensu ba, inda nan da nan ya ce su wuce su tafi. Lanta kuwa ta ji kamar kada yaran su tafi domin suna ɗebe mata kewa, amma babu yanda ta iya. Da za su tafi, Ali ya ba su kyautar dubu-dubu cikin farin ciki, suka karɓa tare da masa godiya, domin kowaccensu ta kusa shekara 5 ba ta riƙe 1,000 ba. Wannan ya faranta musu rai, suka tafi suna washe baki. Kwanakin Aliyu 3 a garin ya fara ƙoƙarin komawa birni. Raba ya so su koma tun washe garin da suka zo, inda Alu ya lallaɓa shi akan ya ƙara haƙuri. Amma hankalinsa bai kwanta ba, musamman da ya rasa lambar Alhaji Musa, ya san duk inda yake na can hankalinsa a tashi. Lokacin da zai tafi, hankalin mahaifinsa ya tashi, domin suna ganin idan ya tafi kamar ba zai ƙara dawowa ba. Musamman Malam Bello da aka cika masa rumbu da kayan abinci irin na zamani. Na fai samu ya lallashe shi kuma ya musu alkawarin ba zai wuce wata guda ba zai dawo. Dukkan kuɗin da ke hannunsa ya raba wa mahaifiyarsa da babansa da kuma ƙannansa. Ita kan Talanto kusan 5,000 ya bata, ta yi tsalle ta yi murna cikin jin daɗi. Har gaban mota suka raka shi yana rungume da Maryama, yarinyar da ta shiga ransa tun da ya zo. Yana ji kamar ya tafi da ita da mai sangwa ƙarami, amma yaya ya iya? Hakanan dole ya shige mota bayan ya yi sallama da su. Maryam ta fashi da kuka da ƙyar aka raba su. Shi kansa mai sango ƙarami kuka ya kama. Sai da mahaifinsu ya lallashe su sannan suka koma gida. Raba ya shiga mota suka ɗauki hanya. Yana fara shiga garuruwan da suke, sabis ɗin wayarsa ya fara ruri, wanda hakan ke nuna masa an sha kiransa har an gaji. Kiran Alhaji Musa ya fara shigowa cikin farin ciki, ya ɗauka tare da gaishe shi. Daga can ɓangaren Alhaji Musa Ya yi wata irin dariyar farin ciki da jin daɗi inda yake faɗin.
Aliyu, amma ka faɗa min daga ba wallahi, kwanaki 3 ina neman wayarka, amma shiru babu kai.
Cikin farin ciki yana kallon hanya ya fara bashi amsa da cewa,
Wallahi baffa babu sabis ne kwata-kwata a garin, wai sai an je can wani katon dutse ake iya yin magana ko kuma a can bayan gari, ni kuma ban samu damar zuwa can ɗin ba. Yaya kuke? Alhamdulillah, ka samu mahaifan naka kenan.
Alhaji Musa ya ƙara tambayarsa inda shi kuma Alu ya ce da shi.
Na samu ganin su, idan na dawo za ka sha labari baba. Na ji daɗin hakan, to yanzu yaushe za ka dawo kenan Aliyu?
Alhaji Musa ya ƙara tambayarsa cikin ƙaguwar jin abin da zai faɗa. Aliko ya yi murmushi cikin ransa yana jin farin cikin yadda banfansa ke sansa. San bai ƙaunar abin da zai nisanta shi da shi a halin yanzu. Ce masa yayi.
Yanzu haka muna hanya baffa, nan da awanni 2 zuwa 6 za mu iso insha Allah. Masha Allah, to Allah ya kawo mun ku lafiya, amma dan Allah a kula da tuƙi, ka san bana son tuƙin ganganci.
Ali ya ce da shi.
Kar ka damu baffa, zan kula insha Allah, sai mun iso.
Ya kashe wayar yana murmushi. Rabe ya kalle shi yana murmushi shi ma inda ya ce da shi.
Alhajin da ka girma gurinsa ne mai sango? Shi ne.
Ya ba shi amsa a taƙaice. Rabe ya kaɗa kai gami da faɗin.
Gaskiya ka yi sa'ar rayuwa mai sango. Irin waɗannan mutanen ƙalilan ne suka rage a wannan duniyar. A zamanin baya aka yi irin haka, za ka ji an ce almajiri ya zama ɗan mai gida, gashi kuma ya tashi cikin yaran gidan babu wani bambanci. Amma wannan zamanin kai akwai wuya. Ka gode wa Allah wallahi.
Ali ya yi ajiyar zuciya cikin jin daɗi yana faɗin.
Gaskiya ka faɗa, shi ya sanya kullum na kai goshi na ƙasa, ba na ɗagowa ba tare da na jaddada godiya ga Allah bisa wannan rahamar da ni'imar da ya min ba, da kuma wadata da baffana da ya.
Hakanan suka dinga hira har suka isa gida. Alhaji Musa tun da suka kammala waya da Ali ya yi wa Hajiya Bilkisu magana akan ta sanya masu aiki su wa Aliyu abinci domin gashi nan tafe yana hanya. Duk da ranta bai so hakan ba, amma dole ta bi umarnin mijinta ta sanya a yi masa domin ba ta son duk abin da zai haɗa rigima ita da mijinta yanzu. Sai dai abin da ya ƙara kular da ita shine fita 1000 shigowa 100 Alhaji Musa zai yi sai ya yi maganar abincin nan sai ya ce,
Ah, yaya har yanzu dai abincin ba a kammala ba ne Bilkisu?
Tun tana ba shi amsa da e, a daƙile har ta ba shi amsa a kausashe da faɗin. A'a, Alhaji ko haka za a zubo abincin ne ba a kammala ba ne. Haba, ka takura min da yawa. Kallonta kawai yayi murmushi tare da furta.
A yi haƙuri, wallahi ba na son ya iso ne ba a kammala abincin nan ba. Kin san matafiyi fa.
Hanan kan ba ta gidan, ta fita gyaran gashi. Ko da ta dawo ta ga ana hidimar girki, ta fara tambayar abin da zai faru. Ƙannanta ne cikin murna da zumuɗi ke sanar da ita dawowar yayansu Aliyu. Ta yi tsaki kawai ta wuce ɗakinta. Wajen gefen magariba sai Ali suka iso kasancewar sun taso da wuri. Tun a hanyar Aliyu ya sauke Rabe ya bashi 'yan sauran kuɗaɗen da suka rage a hannunsa. Sannan ya bashi lambarsa akan su dinga yin waya. Sannan ya wuce gida. Sanda ya fakin ɗin motarsa, Alhaji Musa da kansa ya fito cikin murna ya tare shi. Inda Ali ya durƙusa cikin ladabi ya fara gaishe shi. Alhaji Musa ya shafi kansa yana amsawa cikin jin daɗi. Can sai ga Umar da Hamza sun taho da gudunsu inda suka ɗane shi. Ɗaukar Umar ƙarami yayi ya ɗaga shi sama. Hamza ma ya sanya rigima shi ma sai an ɗauke shi. Ali ya ajiye Umar ya ɗauki Hamza yana dariya. Alhaji Musa ya dinga kallon su shi ma dariyan yake yi. Yanayin shakuwar Ali da yaransa na burge shi. Hakan ke ƙara sanya ransa yin fari tas. Ya kula da Hanan ce kaɗai ba sa jituwa, amma bai damu ba domin cikin ransa ya san akwai lokacin da duk zai zamto tarihi. Na fuska ƙarasa gida, Ali ya farin ciki da yadda aka amshe sa hannu bibbiyu da abin da aka yi masa. Abin da ya ƙara bashi mamaki bai wuce ganin fara'ar Hajiya Bilkisu yau ɗaya a kansa ba, har tana tambayar sa yaya iyayen nasa. Shi kansa Alhaji Musa ya ji daɗin hakan, duk da bata zauna gurinsu ba, amma kulawar da ta bayar a kan shi ta sanya ransa ya fari, farin ciki ya cika shi. Ali kwaye ta ba wa Alhaji Musa labarin abin da ya faru da iyayensa. Ran Alhaji Musa ya tas da jin iyayen Aliyu har yanzu suna raye. Haka aka kirayi sallar magariba suka je suka dawo, isha'i ta gabato. Hanan ta fito daga cikin ɗakinta, don haka Alhaji Musa ya kalli Hamza yana faɗin.
Kai Hamza, maza je ɗakin anti.
Hanan bata fito daga cikin ɗakinta ba, don haka Alhaji Musa ya kalli Hamza yana faɗin.
Kai Hamza, maza je ɗakin antinku ka ce su zo su gaisa, ga Aliyu nan ya dawo.
Hamza ya kalli babansa a cikin wani yanayi na daban wanda shi ya kasa ganewa, inda ya ce da mahaifin nasa, "Dadi, anti ta fita unguwa ita da wannan unkul ɗin namu." Maganar ta zo wa Alhaji Musa a bazata, duk da gabansa ya faɗi, amma bai bari damuwarsa ta bayyana akan fuskarsa ba, ya ce,
Kai, ba na son shirme, maza tashi ka je ka kira min ita. Ina Hanan take fita, balle har a ce wani ya zo sun fita da ita? Wataƙila ka je ka gano katun ɗin da kuka saba gani, ka zo ka dakale ni da ƙarya.
Yaron ya saki baki cikin haushin rashin yaddar da mahaifinsa bai yi da maganar tasa ba, ya ce,
Allah kuwa Dadi, da gaske nake yi.
Ya kalli ƙaninsa Umar da ke kan cinyar Aliyu yana faɗin.
Kai Umar, ɗazu da muna ball a compound ba mun ga anta Hanan ta fito ta yi kwalliya ba, muka bi ta har waje ta koro mu ta shiga motar wani uncle ɗin ba.
Alhaji Musa ya mai da kallonsa ga Umar cikin tsananin faɗuwar gaba. Shi kansa Aliyu bugun ƙirjinsa ya sauya, domin tabbas ya san abin da ya jima yana tsoron faruwarsa yau zai faru. Umar ɗan dolo mai cin hannu, hannunsa yana bakinsa, ya ɗaga kai yana faɗin.
Allah kuwa Dadi, da gaske Hamza yake yi, kuma baka ga motar ba mai kyau, wallahi ta fi taka kyau ma.
Alhaji Musa ya shiru cikin tsananin damuwar ransa idan ya kai dubu ya ɓaci. Shi Hanan za ta yi wa haka? Ya kai dubansa ga Aliyu wanda ya sunkuyar da kansa ƙasa cikin fargaba ya fara bayarsa.
Aliyu, ka san wani abu game da Hanan da wanda yaran nan suka ce min sun fita da shi?
Yanayin yadda ya tambayar ya faɗar da gaban Aliyu. Zai iya cewa tun da yake da Alhaji Musa bai taɓa jin irin wannan yanayin muryar tasa ta fita ba. Don haka ya ɗaga kansa cikin tsoro amma ya kasa furta komai. Alhaji Musa ya ƙara fusata ya doka masa tsawa da faɗin.
Ya ina ma magana ka tsaya kana kallo na Aliyu, ka sanar da ni abin da ka sani game da Hanan da saurayinta. Tunda su Hamza suka sanar da ni akwai alamun ya jima yana zuriya a gidan nan. Dan da alamu kowa ya san shi a gidan nan, ni ne kaɗai ban san shi ba.
Gaban Ali ya ƙara faɗuwa, mai ya kamata ya sanar da baffan nasa don baya son jawo Hanan fushin mahaifin nata. Don haka cikin tsoro da ruɗewa ya fara bayani da.
Eh baffa, ni ban san waye, na yi tsammanin ɗan uwanku ne domin na ji tare suka yi makaranta a can ƙasar waje. Amma me ya sanya baka sanar da ni ba? Eh Aliyu, ko ɗan uwan mahaifiyarta ne? Bai kamata a ce Hanan ta fita a wannan lokacin ba.
Alhaji Musa ya ƙara tambayar Aliyu har lokacin muryarsa ba ta sauka ba. Aliyu ya ajiyar zuciya cikin fargaba ya ce,
Eh, saboda ina zaton haka ne shi ya sanya ban gaya maka ba, amma kai haƙuri don Allah baffa.
Alhaji Musa ya ajiyar zuciya cikin ƙoƙarin saisaita damuwarsa ganin yadda yaran nasa suka fara tsorata domin ba su saba ganinsa ba cikin wannan yanayin.
Shi kenan ya wuce, amma daga yau idan wani abu makamancin haka ya ƙara faruwa baka sanar da ni ba, zan saba maka, ka ji ni ko?
Cikin sauri Aliyu ya ce, Bai ankara ba sai ya ga Alhaji Musa ya miƙe cikin sauri.
To baffa, ai min afuwa.
Yaran masu bin shi suka yi da kallo. Umar ya miƙa hannu yana faɗin, "Dadi, ni ma zan je, Dadi zan tafi." Alhaji Musa ya waigo ya kalle shi da faɗin,
Ba jima zan yi ba, gurin mai gadi zan je, ku jira ni gani nan zuwa, kun ji ko?
Yaran da Ali suka bi shi da kallo yayin da gaban Ali yake faɗuwa domin bai san mai zai faru ba idan Alhaji Musa ya tafi wajen. Sai ya tsinci kansa da salati cikin ransa da kuma nemar wahanan mafita. Suna nan zaune yaran na ci gaba da kallon suna masa surutu yana jin su sama-sama. Alhaji Musa ya dawo ya zauna. A wannan karan hirar tasu ta sauya domin yaran ke ta surutu da Aliyu. Amma hankalin Alhaji Musa kwata-kwata bai kan hirar tasu. Tsawon kusan minti 30 suna zaune sai ga mai gadi ya shigo cikin gaggawa da sallamarsa. Alhaji Musa ya amsa cikin sauri gami da faɗin.
Ya aka yi Malam Rabo?
Malam Rabo ya durƙusa cikin ladabi yana faɗin.
Eh ranka ya daɗe. Ga motar tasu nan.
Kafin Ya kammala rufe bakinsa, Alhaji Musa ya tashi a fusace ya nufi hanyar fita. Mai gadi ya rufa masa baya cikin sauri. Ali ya dafe kai cikin tashin hankali. Dama yana da lambar wayar Hanan, yau da ya sanar da ita kada ta yi abin da take yi da Mansur a cikin mota. Amma ba shi da halin faɗin haka bayan ya jira ya ga abin da zai faru. Ɗakin suna fita, Hajiya Bilkisu na fitowa daga cikin ɗakinta. Ta kalli Ali da ke zaune, Umar da Hamza suna ta wasan su ta ce, "A'a, ya da yara, ina baban naku yake?" Hamza ne ya fara magana da, "Mun gaya masa mun ga anti ta fita unguwa da onkul ɗinta a mota shine." Hajiya Bilki ta dafa ƙirji cikin tsananin fargaba gami da faɗin, "Na shiga uku, wani banzan ne ya ce ku faɗa masa wannan magana haka? Ai na ku ganta da onkul ɗin, za ku janyo min jarfa." A waje cikin mota sun tuƙa sun tafi momi, shi ne ma ta koro mu. Umar ya bata amsa, ta ƙara ruɗewa ta juya ta yi hanyar ɗakinta da sauri cikin damuwa. Yaran suka bi ta da kallo, sannan suka kalli Aliyu wanda zufa ke karyo masa cikin tsananin damuwa. A can ƙofar gida, mai gadi ya buɗe wa Alhaji Musa ƙofar gami da nuna masa motar Mansur. Alhaji Musa ya tsaye yana hangen motar daga inda yake. Gurin babu hasken fitila, don haka ba za ka iya hango na cikin motar sosai ba. Kamar kada ya je, sai kuma ya nufi gurin kai tsaye, ya isa ya tsaya a wundan motar. Mai zai gani? Ta gilashin motar gaban ya hango abin da ke faruwa wanda ya sanya shi mutuwar tsaye. Ɗiyarsa ce Hanan ta haɗa baki da wani ƙato, suna wani irin abu da ake ganinsa a fina-finan Turawa. Yau gashi nan a ƙofar gidansa kuma da ɗiyarsa ta cikinsa. Fusata yayi, zuciyarsa ta fara tafasa. Nan fa ya matsa kusa da motar ya taƙarƙare ya dakawa gilashin motar hannunsa inda ya fashe, wanda hakan ya tsoratar da matasan da ke cikin motar suka yi firgigi kamar wanda suka yi dogon barci. Tunanin ta hango mahaifinta, jikinta ya fara rawa cikin tsoro da fargaba, ta fara ƙoƙarin fita. Shi kansa Mansur ya fahimci wane ne, don haka ya fita cikin rawar jiki. Alhaji Musa yana tsaye yana huci kamar kububuwa, duk da ya yanke a hannunsa amma bai kula da hakan ba. Hanan ta fara ja da baya tana kuka cikin tsananin fargaba da tashin hankali tana faɗin,
"Dan Allah daɗi ka haƙuri, wallahi babu abin da muke yi, dan Allah ka haƙuri."
Alhaji Musa ya kama kallonta kawai cikin tsananin baƙin ciki da damuwa. Shi kuwa Mansur matsawa ya kusa da shi cikin rawar jiki da rawar baki yana faɗin,
Da Allah ka yi haƙuri daɗi, wallahi da gaske ina son ta, ba yaudara Hanan nake ba, wallahi dan Allah ka yi haƙuri, ka bani dama na turo iyayena ai magana aure dan Allah.
Alhaji Musa ya doka masa tsawa cikin tsananin ƙarfi yana faɗin,
"Kai, rufe min baki mara mutunci, macuci azzalimi, a haka ake neman auren? Tsakanina da kai Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba. Na sani har cikin raina Hanan ban taɓa aikata zina ba, domin na kare iyakokin Allah, ban taɓa kusantar wata mace wacce ba matata ba, ba za ka taɓa samun nasara a kanta ba. Yanzu ma Allah ne ya sanya na gano hakan, domin Allah ya amsa min dukkan addu'o'ina da nake yi akan ‘'ya'yana, amma ka ji wata rana za ka ga abin da zai faru da rayuwarka. Allah ya sani ban yafe maka ba."
Jikin Mansur ya yi sanyi, tsananin kunya da tsoro suka baibaye shi. Hanan kuma kuka ta kama, gawayarta a ciki sai ruri take yi, amma ta kasa ɗauka. Alhaji Musa ya mai da kallonsa gare ta, sannan ya doka mata tsawa.
"Ke mazauce cikin gida tun kafin na ɓalla ki a gurin nan."
Da sauri Hanan ta nufi gida tana waige-waige cikin kuka da tashin hankali. Alhaji Musa ya ƙara kallon Mansur da ke durƙushe har a lokacin, sannan ya ƙwafa ya bi bayan Hanan cikin sauri, hannunsa na zubar da jini. Mansur ya bi su da kallo cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Bai san abin da zai faru ga Hanan ɗinsa ba. Allah ya sani da gaske na ƙaunarta, tsabar azazzaɓi da sharrin shaiɗan gami da sabo da rayuwa irin ta Turawa ne ya haifar masa da duk abin da ya faru da shi. Nan fa ya miƙe cikin sanyin jiki ya nufi motar shi, ya dunƙule hannu ya kai wa saman motar shi duka.
kamar ita ce ta yi masa laifi gami da faɗin Ya kifa kansa akan motar tsawon lokaci.
Shit!
Tashin hankalinsa ɗaya, bai san abin da zai faru ga Hanan ba. Wannan kenan. Bara na yi turus. In ja da baya mu koma cikin gidan mu ga wata wainar za a toya tsakanin Hajiya Bilki, Hanan da kuma abin da Aliyu zai fuskanta. A cikin gida Hanan ta shigo cikin kuka tana waigen mahaifinta. Alhaji Musa ya shigo yana biye da ita. Ali ya miƙe tsaye cikin tsoro ganin yadda hannun Alhaji Musa ke fidda jini amma bai kula da hannun nasa ba. Cikin ɗaga murya da zafin rai Alhaji Musa ya fara ƙwallawa Hajiya Bilki kira da
Bilkisu, ke Bilkisu, Bilki!
Momi ta fito daga cikin ɗakin cikin tsananin fargaba da tsoro domin daga jin yanayin yadda yake kiranta ta san aikin gama ya riga ya gama. Musamman da ta dinga kiran wayar Hanan ba ta ɗaga wayar ba. Ta fito tsamo-tsamo tamkar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Hankalinta ya kuma tashi ganin yadda hannun Alhaji Musa ke zubar da jini. Sannan ta mai da dubanta ga Hanan da ke makala jikin bango tana rusa kuka. Cikin fargaba cewa ta yi, yaya aka yi ne Alhaji, lafiya? Alhaji Musa ya wurga mata hararar da ta ƙara sanya kayan cikinta har gitsewa. Cikin ranta take faɗin ta shiga ukunta, Hanan ta jaza mata masifa. Wayo ya za ta yi da kanta? Cikin kausassan murya ya fara magana.
Kin cuce ni Bilkisu, ashe abin da ɗiyata ke aikatawa kenan? Kika ɓoye mini? A ce wai Hanan ke fita unguwa da saurayi har su tsaya mota suna iskanci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin cuce ni, kin cuci amanar da Allah ya bamu.
Hajiya Bilki ta dafa ƙirji cikin fargaba domin ita kanta maganar ta doki dodon kunnanta kuma ta yi zaton ɗiyarta ba za ta aikata irin wannan aikin ba. Cikin rawar baki ta soma furta. Inna lillahi, wallahi Alhaji ban san abin da ke faruwa ba. Ni dai na san yaron yana santa kuma ya ce zai turo da magabatansa nan gidan. Nan fa Alhaji ya ƙara doka mata tsawa wacce ta sanya Hanan ƙara fashewa da kuka cikin fargaba. Samza kuwa an ƙami Ali suka yi domin ba su taɓa jin babansu ya yi irin haka ba. Alhaji Musa ya ci gaba da faɗa kamar zai cinye ta ɗanya.
Dama ya za ki sani tunda ke kin zama sakaryar uwa wacce ta rako mata duniya. A ce diyarki mace ta fita cikin wannan lokacin baki san ma kowane hali take ba kuma ki ƙyale ta, baki sanar da mahaifinta ba. Ke ba kya ma tunanin yadda rayuwarta za ta kasance ko ma a nan gaba kenan.
Idan Hajiya Bilkisu ya cika da ƙwalla kamar za ta fasa kuka ta yi ƙoƙarin tausasa zuciya da faɗin. Kai haƙuri Alhaji, na yadda na yi laifi, amma Allah ya sani ba nufi na kenan ba, domin babu mahaifiyar da za ta so ɗiyarta ta lalace. Ta gaya min za ta je yin shopping, wallahi ban san tare suka fita ba, ga ta nan kuma a gabanka, ka tambaye ta. Alhaji Musa ya mai da kallonsa ga Hanan da ke ta rusar kuka ya yi kwafa sannan ya ce da ita.
Ko ma dai menene, akwai sakacinki da kuma munafunci domin tun san da yaron nan ya fara zuwa gurinta ya kamata ki sanar da ni, amma tun da baki hakan ba ni yanzu zan sanya ta dokar ko ƙofar gida ban yadda nan ta ƙara fita ba har sai na zo da ƙudurin da na yanke a kanta. Idan kuma kika yadda hakan ya ƙara faruwa to ki tabbata ke da ita za ku tattara ku bar min gidana.
Hajiya Bilki ta kalli Alhaji Musa cikin faɗuwar gaba. Ali kam jikinsa rawa ya kama yi. Gashi Alhaji Musa ya tare bakin ƙofar fita. Babu ta yanda zai yi ya fita. Hajiya Bilki ta kaɗa kai cikin damuwa tana huci ta hanyar ɗakinta da sauri. Hanan kwa ta bi ta da gudu-gudu ta ci gaba da kuka domin tana tsoron kada mahaifinta ya rufe ta da duka domin irin fushin da yake yi zai iya mata komai. Alhaji Musa ya kwafa cikin damuwa sannan ya nufi kujera ya faɗa kai ya zauna ya dafa goshinsa da hannunsa mara ciwon. Ali ya ƙara ƙura masa ido daga inda yake sannan ya ƙarasa kusa da shi cikin rawar jiki ya durƙusa a gabansa yana faɗin.
Baffa, da ka tashi mun tafi asibiti saboda hannun naka.
Alhaji Musa ya shiru bai tanka masa ba. Ali ya ƙara kwantar da murya cikin ladabi yana faɗin.
Ka yi haƙuri baffa, kowace rayuwa tana tare da jarabawa. Ka gode wa Allah da ya sa ka fahimci matsalar nan tun da wuri, amma don Allah ka tashi mu je asibiti ka samu kulawar likita ko don cutar tetanus.
Alhaji Musa bai ce komai ba, ya miƙe tsaye ya yi hanyar fita. Ali ya bi su Hamza da kallo sannan ya ce,
Kun ga, maza ku tafi wurin Uwale mai aiki, ta muku wanka ku kwanta. Zan kai Baffa a yi masa allura, ko kuna so a yi muku?
Yaran suka noƙe kafaɗar alamar a'a, ya kaɗa kai da cewa,
Yawwa, maza ku wuce ɗakin ku, sai mun dawo.
Suka yi hanyar ɗakinsu da sauri, shi kuma ya ɗauki makullin mota ya yi hanyar fita cikin hanzari. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na wanda Hausa Top TV ke kawo mu. Ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.